الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, da yarda Allah za mu gabatar da wani gagarumin wa'azi, gagarumin bayani, yana da alaƙa da ba da haƙƙi na musulunci da musulmi. A musulunci idan ka sani wajibi ne ka yi bayani bakin gwalgwado ka ba da haƙƙi. Wannan bayani ne za mu yi da yarda Allah mai faɗin gaske dogo. Bayani akan mi? Bayani akan aƙidun Kala Kato, bayani akan ɓata na Kala Kato, bayani akan jahilcin ‘yan tatsine. Shari'a tana ga hannun Allah. Kahin mu bar duniyan nan ƙara mu ba da haƙƙi gwalgwado abin da muka sani. Li yahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina. Domin mai rabon shari'a ya tsira, wato bisan hujja, mai rabon hallaka ya hallaka bisan hujja. Da yarda Allah wannan bayanin idan muka yi shi, to duk wanda zai bar tatsine, zai bar aƙidun tatsine da tahiyar ‘yan tatsine da addinin ‘yan tatsine akan hujja. Duk wanda kuma zai ci gaba da yi, kuma da yarda Allah in dai ya saurari wannan bayanonin, to shi da kai ne ya sani zai ci gaba da yin tatsine ne, amma ya sani hallaka ce, ya sani ɓata ce, ya sani jahilci ne. Yanwa masu albarka, sunan darasin namu ‘yan tatsine sun yi ma Alƙur'ani ƙarya, shi ne darasin namu. Ƙaryar ‘yan tatsine ga Alƙur'ani mai girma, jahilcin ‘yan tatsine ga Alƙur'ani mai girma. Kayan mu ci gaba, wato za mu fara bayani ni ga sunana. Sunana Ɗalibi Ɗahiru Yahaya, Maraɗi, Nijar. Sannan sai addinina. Ba ni da addini sai na Musulunci. Addinin Musulunci shine addinina. Ni a wurina duk wanda ya addinin da ba na Musulunci ba kafiri ne. Kamar yadda can in muka tura gaba za ku ji. Abu na biyu, na uku kuma ina da wato tsarin addini na da nake biwa, nake koyi da shi wurin yin addinin nawa na Musulunci. Da haka ni Ahlus Sunna ne, ina yin addinin Musulunci irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banda haka ina da ƙungiya mai suna Ahlus Sunna wal Jama'a a Nijar da Maraɗi. Banda haka ni ɗan Izala ne. Duka ba gaban zane wannan bayanin ba, can gaba za mu yi babi mai zaman kanshi bisan wannan maganar. Su ‘yan Kala Kato ko kace masu ‘yan ƙur'aniyun, sunansu na haƙiƙa na gaskiya shine ‘yan tatsine, suna biyan wato aƙidun tatsine ne. To wannan kenan. Idan muka yi wannan bayanin da yarda Allah, to duk kowa zai gane in tatsine daidai take, in bisan ɓata take, da yarda Allah sai mun gane. Kuma kada mutum ya yi gaugawa cikin wannan bayanin, ka yi tsammanin wani ɗan gajeren bayani ne za a yi a buga a tahi. La, ka sani za a yi dogon karatu ne da yarda Allah. Abu na biyu, kada wanda gaba insha Allahu duka wannan karatuttuka za mu sanya su ta wato Facebook da YouTube da WhatsApp. Da haka nan bara mun na zanna cikin wata group mutanen ƙasa wajen takwas muke fafatawa da su 'yan tatsine, an samu da dama sun tuba sun musulunta.
To da yarda Allah, wato wannan karatun, in dai mutum dan Allah yake yi, in dai da gaske ne shiriya kake nema, in dai da gaske ne dan ka tsira kake yi, to wanda ya saurari wannan karatun ko dai ya bar tatsine da hujja ko kuma ya ci gaba da yin tatsine a hujja na a kan shi da yarda Allah. Sannan a gaba tana iya yiwuwa mu tattauna a shahin Sarki Zaki game da wannan darasan namu. Mun tattauna da shi da wato hilin shi za a fara karatun, to abubuwa sun mushe yawa, ya ce zai waiwayo ne. To ko a sa ga shahin Sarki Zaki ko ba a sa ko ba za a sa ba, ƙoƙarin da nake in ba da haƙƙi kahin in mutu. Da haka uwana masu albarka, ina nihin can gaba za mu fafata da 'yan tatsi ne a wato hili na shahina na Facebook. Da haka za a ba da dama a riƙa tambayoyi a fafata da duk wani wanda ke tsammanin zai iya kare aƙidar tatsine, da yarda Allah za mu fafata da shi. Sannan duk wanda zai ji wannan karatun ko kuma zai kira ko ya yi rubutu ko mafafata da shi ga Facebook, to ga kashedi. Kar ka ji wannan karatun ka tunkaro ni da nihin ban san tatsine ba ko ban san aƙidun 'yan tatsine ba. Dan ka ji ba ni tatsine, kar ka kuskura ka ce za ka fafata da ni a matsayin kai kasan tatsine, ni ban sani ba. Duk wanda zai fafata da ni ya fafata da nihin a'a, zai fafata ne da wanda ya san wannan aƙidun. Da haka kada ka raga mani, ka yi iyayenka duka makamanka na ilimi wurin ceton tatsine, ka yi amfani da duka makamanka na nukiliya. Hakanan kuma kada wani ɗan ƙaramin almajiri ɗan tatsine ya tsammanin zai iya fafatawa da ni. A'a, sai dai ka saurara, ka kwantar da hankalinka, ka saurari karatu tukuna. Idan kana iyawa ka nemo manyan malamanka, sai su suna iya fafatawa tun da sauri. Ba tare ɓata lokaci ba kuwa ga karatun yadda zai gudana. Abu na farko, wato abin nan, wato ƙungiya ko kace aƙidu ko kace jama'a ta 'yan tatsine, asalin tatsine. Akwai tatsine, akwai 'yan tatsine. Tatsine ita ce aƙidar, ita ce hanyar da 'yan tatsine suke bi. Tatsine shine addinin, tatsine shine hanyar, masu bi su ne 'yan tatsine, kuma shine asalin sunansu na haƙiƙa. Duk wani sunan da aka yi musu daga baya, wato 'yan alƙur'aniyuna ko kace 'yan gungiya ko kace 'yan ƙalaƙato, duka sunayensu ne, amma sunansu na asali shine 'yan addininsu tatsine, su masu bin addinin su ne 'yan tatsine. Kuma za mu yi babi a bisa wannan maganar, za mu ga wanda zai ceci 'yan tatsine daga wannan maganai ya sake musu wani suna wanda ba shi ba. Na ji wasu na fafatawa a kan zargin maganar izala ko ɗariƙa ko shi'a da nihin wai sai dai ka kira mutum musulmi. To za mu yi babi mai ƙwari mai girma a kai, sai 'yan tatsine su ƙwaci kansu bisa ga wannan babin idan muka kai gare shi. Amma yanzu za mu fara, shin wai ita tatsine shine addinin, shine hanyar, shine ɗariƙar, shine ƙungiyar, shine tsarin da aƙidun shi da fahimtar shi. To wai daga ina tatsine ta zo? Su wane ne manyan malaman tatsine na duniya? Shine darasi na farko. Wai ita tatsine daga ina ta zo, kuma daga wajen wa aka samo ta, kuma su wane ne malamanta na duniya? Su wane ne a'imma na tatsine waɗanda idan aka kai gare su ta ƙare?
Wato su ne manyan malaman duniya na ƙarshe, wanda idan wato kana neman asalinta da jagororinta da a'immata za a ce maka su ne. To wai suwaye? Da haka wato ita aƙidar Tatsine, ko mu ce addinin Tatsine, wato ta kafu ne akan jahilci. Ita wannan aƙida ta Tatsine, ma'ana hanyar 'yan Tatsine, an kafa ta ne akan jahilci. To jahilci a wajen malamai iri biyu ne, akwai jahalul basit, akwai jahalul murakkab. To wani ne cikinsu? An kafa Tatsine ne akan jahalul murakkab, wato jahilci mai hauhawa. Wato shine mutum jahili ne amma bai san shi jahili ba ne, bai yarda da shi jahili ba ne. To jahilcin shi ba zai ci gaba da ragiya ba, sai dai ci gaba da ƙaruwa. To an kafa hanyar Tatsine ko kuma addinin Tatsine ne bisan jahilci mai hauhawa. Kinan jahilci ne ya yi ƙwan Tatsine ya ƙyanƙyashe. To don haka, wato ina nihin jahili ne ya yi ƙwan Tatsine ya ƙyanƙyashe, wato ya ƙirƙiri hanyar Tatsine. Wato sai wato sunan wanda ya kafa ta, sunan manyan malaman duniya suwaye su, waɗanda suka ƙirƙiri Tatsine? Wato shi ne Muhammadu na Marwa Mai Tatsine. Wato shi ne malamin Tatsine iya saninmu, shi ne asalin Tatsine, shi ƙwan Tatsine ya ƙyanƙyashe Tatsine. To shi Muhammadu na Marwa, me yasa ake ce daga aka samo sunan na Tatsine? Shi ba cikakken Bahaushe ba ne, mutumin Kamaru ne, daga Marwa yake. Wato an haife shi ne ƙauyen Marwa. To shi Muhammadu Mai Tatsine bai iya Hausa ba sosai, cikin wa'azin shi yana gamawa da zage-zage cewa Allah ta tsine, yana nufin wai Allah ya tsine ma mutum. Idan ya yi karatun shi na wa'azin turmi ya fasarta Alƙur'ani ba daidai ba, kuma sai ya ce wanda bai yarda ba Allah ta tsine. Daga nan ne aka samu aka sa mai suna Mai Tatsine. Shi ya haihuwar da aƙida, shi Mai Tatsine. Shi ya haihuwar da aƙidar Tatsine. Da haka mabiya ne masu koyi da shi, ɗalibai ne, almajiran shi ake ce musu ‘yan Tatsine. To kun ji. To shi Muhammadu na Marwa Mai Tatsine, wato shi ne imam na Tatsine, shi ne jagora na Tatsine. Duk wani wanda ya zo daga baya, iri-irin su Malam Usman Ɗan Gungu, iri-irin su Abdulsalam na Zandar, iri-irin su wane ne Barista da sauran iri-irin su duka. Ko ma waye ɗalibin Mai Tatsine ne shi, ko ya so ko ya ƙi, ko ya gane ko bai gane ba, ko ya yarda ko bai yarda ba, Tatsine ne jagoran shi. Sai da Muhammadu na Marwa Mai Tatsine ya zo da Tatsine, yaƙin shi ma daga baya ya koyi da shi. Ko ya yi karatu wajen shi ko bai yi karatu wajen shi ba, shi ya fara zowa da Tatsine, yaƙin nan su Ɗan Gungu suka bi shi suka yi koyi da shi. Kahin na Marwa Mai Tatsine, Nijar da Najeriya ba a san Tatsine ba, ba a san wannan aƙidar ba ta cewa karanta hadisi ko aiki da hadisi haramun ne. Kenan mu kahin zuwan na Marwa Mai Tatsine ba mu san, wato ba a san wannan aƙidar ba Nijar da Najeriya. Kenan dole mace Mai Tatsine shine tushe. Da haka zuwa gaba za mu gani, kamar yadda muka ce Tatsine jahilci ya haihe shi, to za mu gani zuwa gaba su ‘yan Tatsine ko su yarda malaminsu, imamukinsu, jagoransu Muhammadu na Marwa Mai Tatsine jahili ne ko su kafirta. Da haka aƙidun ita Tatsine cike take da kafirci.
Amma 'yan Tatsine ba su sani ba, don haka cikin wannan karatattukan namu za ku ga kafirci baja-baja. Da haka nan cewa da muka yi Mai Tatsine jahili ne, wato da ya kafa kun abin nan aƙidar Tatsine da jahilci. Ku 'yan Tatsine zuwa gaba za mu gani, ko ku yarda da wannan maganar, ko kuma ku kafirta, cikin biyu sai an yi ɗaya. Da haka abu na gaba, sai tarihin Mai Tatsine. Mai Tatsine ga tarihin shi, kamar yadda muna da bidiyoyin, ina da bidiyoyi na tarihin Mai Tatsine har guda huɗu. Da Allah zan ɗan tura muku guda biyu cikin YouTube da kuma cikin Facebook don ku tabbata abin da na gayi haka yake. Mai Muhammadu Marwa Mai Tatsine ya zo ya shigo Najeriya 1962, wato miladiya 1962. Ya zo birnin Kano, a lokacin nan ya fara yaɗa aƙidun shi da fahimtar shi. Tsohon sarkin Kano Sanusi na ɗaya ya kore shi, ya maida shi ƙasarsu ta Kamaru. Sai daga baya-bayan sarkin Kano Sanusi na farko ya wuce, yaƙin nan sai ya dawo. Ya dawo birnin Kano, ya ci gaba da yaɗa aƙidun shi kamar yadda ya zo ga tarihin shi, har ya tara ɗalibai. Ni kaina mai maganan nan malaminmu ya yi karatu wajen shi. Wato sai na Marwa Mai Tatsine zuwa 1972 da takwas, 1978 na Marwa Mai Tatsine ya ƙara girma, wa'azin nashi ya ƙara bunƙasa a garin Kano. Daga 1979, daga nan ya fara tada wato rigingimu da sauran musulmi a garin Kano. Wato yaƙi ya ɓarke tsakani ne da 'yan sandan Kano, wato 1980. An gwabza yaƙi da Mai Tatsine, wato mu iya saninmu muna iya cewa 'yan Tatsine su ne farkon zudda jini wato akan fitinan addini a faɗin Najeriya. Da haka nan wato an gwabza yaƙi shi da wato hukumomi na gwamnati, wato 1980. A nan Maraɗi 1981 tana gab da kamawa, aka zo mana da hotannin Mai Tatsine, wato inda ga hoton gawa Mai Tatsine, har musulmi da dama suka yi gudun hijira saboda fitina ta yaƙin Mai Tatsine a 1980, kenan hijira na 1980. Yau da nake magana kenan shekara 44 yanzu. To na Marwa Mai Tatsine wato abin nan ya yi yaƙi da gwamnati, wato hijira na 1980 zuwa da 81 aka kashe shi a birnin Kano. To wannan shine kaɗan daga cikin tarihin Muhammadu na Marwa Mai Tatsine. Sai wato magana ta biyar, fahimtar shi ko ra'ayin shi ko aƙidunsa. Wato shi na Marwa Mai Tatsine, sai bayani akan fahimtar shi ko ra'ayin shi da ya kawo yasa a cikin addini ko kuma aƙidun shi da ya shigo da su cikin musulunci. To ga su, waɗannan aƙidu ko fahimta na Marwa ya zo da su ne ko akan kuskure, wato akan jahilci. Ma'ana, yanzu cikin biyu dai, babu na uku. Ko dai na Marwa Mai Tatsine ya zo da wannan fahimtar tashi, shina dibin kamar gaskiya ne, saboda shi gardi ne, makaranci Alƙur'ani ne, yana ganin kamar ya yi ƙoƙari idan ya ce ma musulmi kowa ya tsaya akan Alƙur'ani shi kaɗai, ta ɗauro tsakanin shi da Allah, iya fahimtar shi kenan, wato ba da gangan ba. Ya zama ya zo da wannan aƙidan ne kan kuskure da jahilci. Abu na biyu, ko kuma ya zo da ita ne Wato domin ɓata addini ko can da gangan ne, ya san ba a yin addini babu hadisai, ba a yin addinin musulunci ba tare da karantarwa Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallama. Shi Alƙur'anin ba a iya bin shi, ba a iya aiki da shi, sai dole an koma ta hanyar wanda aka aiko ma Alƙur'anin, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ta ɗauro Mai Tatsine shi da kai ne ya san haka, amma wato ya zamanto da gangan ne don ya ɓata mana addini ya zo da wannan. Cikin biyun nan akwai ɗaya. Wato don haka abu na gaba, Mai Tatsine ya ɗauki kanshi a matsayin babban malami, a matsayin mujtahid, ta yanda Mai Tatsine yana ganin kamar ya kai kamar duk malaman duniya gaba ɗaya. Da haka Mai Tatsine baya karanta tafsirin a'imma manyan malaman duniya, kuma baya bari a karanta a gida ne ko makarantar shi. To tun nan mun fara kai ga kurakurai na Mai Tatsine da jahilcin shi. Wato duk ilimi in dai ilimi ne, to shina da ƙananan ɗalibai, shi ilimin yana da malamai na tsakiya, yana da manyan malamai, yana da shehunai, yana da a'imma na duniya. To addininmu na musulunci ilimi ne, ba jahilci ba ne. To yankau ilimi ne, to ilimi yana da manyan malamai na duniya, kowane irin ilimi na duniya. Idan kai ɗan ƙaramin almajiri kace kai daidai kake da manyan malaman wannan ilimin na duniya, tun nan ka faɗi. Abin da kake so ka azama mutane kan shi kuskure ne, ɓata ne. To abu na fari kenan. Abu na gaba, ‘yan uwa masu albarka, wato Mai Tatsine. Abu na gaba, ‘yan uwa masu albarka, Mai Tatsine wato ya abin ya ɗaukar ma kansa, ya ɗauki kansa, ɗaukar kansa da yi kamar ɗai daga cikin malaman duniya, shi ma imam ne daga cikin a'imma na duniya. To wannan kaɗai babban laihi ne, babban kuskure ne. Tun ma shi Mai Tatsine bai san ma addinin namu na da a'imma ba. Kuma da muka ce kuskure ne, za mu gani a gaba, ba da molonka ba ne muka faɗi. Da haka, ‘yan uwa masu albarka, ra'ayoyin Mai Tatsine ko fahimtar Mai Tatsine ko aƙidun na Marwa Mai Tatsine sun saɓa ma wato fahimta da ilimi da aƙidu da addini na manyan malaman duniya baki ɗaya. Da haka fahimtar Mai Tatsine da aƙidunsu sun saɓa, wato a duniyar ilimi, Mai Tatsine ya ƙaryata dukkanin wato manyan malaman duniya, ya ƙi bin inda suka bi, ya ƙi yarda ya zama ɗalibinsu. Fahimtar shi shi kaɗai ta saɓa da fahimtar malaman duniya baki ɗaya kaf. Yan'uwa masu albarka, to a duniyar ilimi wannan kaɗai ya isa wato a ce Mai Tatsine ya faɗi warwas, kuma duk wanda ya bi shi haɗaɗɗe ne, kuma wannan kaɗai ya isa a ce Mai Tatsine bisan ɓata yake, Mai Tatsine bisan hanyar hallaka yake, Mai Tatsine jahili ne bisa har wato tsarin jahilci yake. Wato domin mi? Wato ijma'i ne na a'imma na duniya. Malaman duniya gaba ɗaya kaf sun yi kai ɗai, babu mai saɓani cewa yin aiki da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine masdaru sani na musulunci, shine wato maɓuɓɓuga ta biyu, hanya ta biyu, dalilai na biyu waɗanda ake gina addinin musulunci da su. Hanya ta farko ita ce Alƙur'ani mai girma. Hanya ta biyu shine maganganun annabin da aka aiko ma Alƙur'anin. Bin karantarwar shi da bin koyi da shi, wato a bi shi ya koya ma mutane Alƙur'anin, maganganun shi da ya yi Na koyar da yadda za a yi aiki da Alƙur'anin su ake ce ma hadisai. To yin aiki da wannan hadisan shine hanya ta biyu ta gane addini, da su ake gane Alƙur'ani, da su ake iya aiki da Alƙur'ani. Duka mai malaman duniya sun yi kai ɗaya, ba saɓani ko guda akan haka. To duk abin da malamai suka yi ijima'i, suka yi ittifaki a kan shi, la ya juzu mukhalifatuhu, bai halitta wani mutum a duniya ya saba. A gaba za mu gani akwai babi da zai zo a kan wannan, sai in akwai wani ɗan tatsi ne da uwa ta ta aihe shi, ya zo ya fafata da ni bisan wannan magana. Naka cewa hadisai su ne masdar thani na shari'a. Daga hadisai sai masdar salis shine ijma'i. To wato saba shi ijma'in, akwai ijma'un qata'i, akwai ghairu qata'i. Ijma'i yankakke wanda duk duniya ta yarda wanga ijma'in haka yake, malaman duniya sun yi ijma'i ba mai ja. To cewa aiki da hadisi dole ne sai da shi ake addini, ijma'i ne qata'i. To sai hukuncin wanda ya saba ma ijma'i. Wanda ya saba ma ijma'i wanda ba qata'i ba, an yi saɓani cikin kafircin shi. Amma wanda ya saba ma ijma'in malamai qata'i, babu saɓani cewa ya kafirta, shi kafiri ne. To kun ji, yanwa masu albarka, tun daga nan kaɗai a duniyar ilimi, to ta tsine ta rushe, hanyar hallaka ce. Magana ta takwas, ga yanda wato ‘yan tatsine suke fasarta, ga yanda shi mai tatsine na Marwa yake fasarta Alƙur'ani. Za mu tura muku bidiyoyinsu ku saurara, wato da aka yi tarihin shi da yadda yake fasarta Alƙur'ani za mu kawo. Wato da muka ce na Marwa mai tatsi ne jahili ne, ɗan wa'azin turmi ne, da jahilcin ne ya ja dubban mutane da Allah ɗaya san iyakarsu, wato yake ta tura su a cikin hallaka. Allah ka tsare mu. To ga yanda Muhammadu na Marwa yake fasarta Alƙur'ani mai girma. Magana ta ɗaya, Muhammadu na Marwa mai tatsi ne cikin fasarta Alƙur'anin shi wato ya ce, cin karot, mu muna cewa karot da Faransanci, da Ingilishi ana cewa karas. To karot ya ce cin ta haramun ne, kuma ya ce yana da aya a cikin Alƙur'ani mai girma, ita ce kutilal kharrasuna. Ana zancen an tsine ma masu ƙirin ƙarya, shi kuma ya ce an tsine ma kharrasuna, masu cin karot. To kaji. Magana ta biyu, mai tatsi ne wato bayan ya ce cin karot haramun ne, mai tatsi ne ya ce sanya riga mai maɓalli haramun ne. Ka sa maɓantali wanda ake sa ɓalla riga, to haramun ne a tafsirin mai tatsi ne. Shi kuma kun sani baya karanta komi sai Alƙur'ani mai girma. Abu na gaba, mai tatsi ne wato cikin tafsirin shi ya ce sanya zi, wato wadda kake sa ka ja ka abin nan ga riga ko ga wando ana sa zi. To a tafsirin mai tatsi ne haramun ne. Hakanan kuma wato ga tafsirin mai tatsi ne abu na huɗu, wato shan miyar kuka haramun ne, miya dai ta kuka wannan. Mai tatsi ne kuma ya ce aya ke da kwai ta Alƙur'ani, wa tarakuka ƙa'ima. Wa tarakuka, kaga daga kinan akwai taraka, akwai kuka, da haka ku bar kuka ƙa'ima tsaye, kada wanda ya sake taɓa kuka. Da haka a tafsirin mai tatsi ne na Marwa shan miyar kuka haramun ne. Abu na biyar, wato shine Hawan keke haramun ne ga tafsirin Mai Tatsine. Keke dai wannan da kake hawa, vélo, vélo da harshen Faransanci. Abu na shidda, saurarin radiyo ga aƙidan Mai Tatsine, rediyo ka saurare shi haramun ne ga aƙidan Mai Tatsine, radiyo gunki ne. Asalin shi an samo shi ne daga ɗan maraƙi na Musa Samiri. Aƙida ta bakwai ta Mai Tatsine wadda yake fasarta Alƙur'an da ita, hawan mota haramun ne. Ta takwas, hawan moto, babur, haramun ne. Ta tara, karatun école, ma'ana boko, karatun lakwal haramun ne. Na 10, aikin gwamnati, wato su ne harkon haramta karatun boko, kuma ko yanzu akwai waɗanda wato 'yan Tatsine waɗanda ɗiyansu ba sa karatun boko kuma ba sa aikin gwamnati. Aikin gwamnati haramun ne. Aƙida ta 11, karanta hadisai da aiki da hadisai da ajiye littafan hadisai duka haramun ne, da sauraren hadisai duka haramun ne. Wato aƙida ta 12, tafsiran Alƙur'ani gaba ɗaya babu wani ko guda da aka hudda, karanta su haramun ne, ajiye su haramun ne, sauraron fasarta su da abin nan haramun ne. Malamin mu da ya karatu gida ne sai da ya warce mai tafsirin Alƙur'ani da ya ga yana karatu za a jefa cikin kwata. Naka wato ya riƙe mai hannu ce, bar mini Alƙur'ani na in bar maka gidanka, kar ka jefa cikin gwalalo. Abu na 13, wato karanta dukkanin littafan da ba Alƙur'ani ba haramun ne, ajiye su cikin gida haramun ne, aiki da su haramun, karanta su haramun, ajiye su haramun, sauraren karanta su haram. Abu na gaba na 14, wato abin nan shine duk masu hukunci ba da abin da Allah ya sabkar ba, masu yin hukunci a kotu ko ka ce justice, da sarakai masu hukunci ba da abin da Allah ya sabkar ba, kawai kafirai ne, kafirci ne suke, kafirai ne. Babu wani istisna'i ko bincike yaya suka ɗauki abin, duka babu a wajen Mai Tatsine, kawai kafirai ne. Abu na gaba, abu na 15, ajiye ɗan boko a gidanka. Ba kai ka yi boko ba ko ɗiyanka su yi ilimin école ba, a'a, ka aje ɗan lakwal gidanka, ya zo gidanka ya zauna ya yi lakwal, ya yi boko, ya yi karatun lakwal. To kaɗai haramun ne. Kuma har yanzu akwai waɗanda ba su ajiye ɗan lakwal gidansu, haramun ne ko yanzu. Wato don haka, aƙida ta 16, ajiye littafan da ba Alƙur'ani ba ko waɗanne iri ne, ba sai hadisai ba, ba sai tafsirai ba, ba sai fiƙihu ba, in dai littafin ba na Alƙur'ani ba ne, na école ne, koko na kowane irin fanni, na lugha ne, ma'ana na langue ne, koko dai kowane irin littafi dai, in dai ba Alƙur'ani ba ka ajiye shi gidanka haramun ne. Haka nan abu na 17, yin wa'azi da lasifika haramun ne. Haka nan wato dibawa ga haske na ampul irin wanga na wato abin nan na kuran ampuloli waɗannan na kuran asuli haramun ne. Shi sa ‘yan Tatsine na farko sai dai su kunna hotila lanfa'ida, ba su yarda ba da su kalli ampul wannan. ‘Yan Tatsine na farko ba sa karatu da lasifika, sai dai ka gansu da lanfa'ida su suna yi haka nan, ba su yarda ba da lasifika, haramun ne aiki da lasifika a wajensu ‘yan Tatsine na farko. Kuma har yanzu akwai ‘yan Tatsinin da ba sa karatu da lasifika. To kun ji wato kaɗan kenan daga cikin aƙidun ‘yan Tatsine guda 17 ba muka karanto. To yanzu wanda ke fasarta Alƙur'ani da waɗannan fasare, wanda har ya samu waɗannan hukunce-hukunce cikin Alƙur'ani, ya fasarta Alƙur'ani da haramta waɗannan ababen, Yanzu shine zai ɗauki kanshi mujtahidi. Yanzu jahilin da ke ma Alƙur'ani irin wannan fasare shine zai ɗauka kanshi ya kai girman malaman duk duniya, baya bin kowane malami, kuma ya yarda ya zo da ra'ayin da ya saba mana kowane malami a duniya. Tun daga nan an samu matsala. Ta yawa masu albarka, ga magana ta tara